Maganar gaskiya, wannan abu ne mai kyau, kuma duk mutumin da ya ci karo ya ga bidiyo na, to ya tabbata an masa rahama.
Kuna tare da Naizara TV, wadda ta saba kawo muku abubuwa na nishaɗi da farantawa. To yana yi muku babban tarko. Tarko na ya kamo da nauyi, wadda kusan wane da ba sai na gaya muku ba. Yau mu ɗauko malam. Yau za a sha fatawa a Naizara TV. To malam zai gabatar da kansa yanzu a wannan guri insha Allah. Malam, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ina yi muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To da farko dai sunana Ahmad, an haife ni a unguwar Mandawari, nan Sabon Titi, gidan Kankara. Na taso ne karatu na a nan, bayan nan kuma sai muka dawo unguwar Daɓe Riji Abba Tashi, wanda a nan yanzu haka nake rayuwa.
To kun ji tarihin malam a taƙaice da inda ya karatu. To malam, mun tsince ka cikin wannan lamari na ba da fatawa a media, kuma media tana motsa da kai sosai, ana karuwa. Ko menene dalilin da ya sa ka ɗauko wannan tsarin?
To gaskiya abin da ya sa na ɗauko wani tsarin na malinta, gani ne mutane da yawa yanzu ana ɗan sauraron malami, especially malaman da suke ɗan bada barkwanci haka, kuma suna wa'azin.
Ka san ko karatu ne kana yi, kana yin barkwanci, to ɗalibai sun fi fahimta sosai.
To wannan shine abin da ya sa ni kuma na tsaya ne tunani, na ga to me zai hana in ɗauko barkwanci gaba ɗaya akan malintar, ta yadda idan na samu dama isar da sako zan isar, kuma ya san insha Allah za a ɗauka. Saboda yanzu kowa ya gama sakan cewa da ni, to duk inda na faɗo wata gaskiya kuma sai kaga mutane na ɗauka, kowa yana ma baya a da ita kuma. Alhamdulillah.
To ka san ko a wajen gabatar da karatu da mun malamai, malaman iri-iri ne. Wani idan ya je sauraron malami so ɗaya, to ba zai ƙara sauraron sa ba, duba da kila yanayin ba wai karatun ne bai yi ba, amma yanayin yadda ake kawo karatun shi zuciyarsa ba ta karɓa irin wannan abin kai tsaye. To idan aka samu malami mai barkwanci, mai nishaɗi, zaka ga mutane har tururuwa zuwa suke ko dan su samu wannan farin cikin. Kamar idan ka ɗauka malam Alƙali Zaria, kaga Alƙali Zaria idan ka ɗauke shi malami ne yana ɓangaren Ahlus Sunna, amma Batijjani, Baƙadire, ɗan Izala, duk zaka same suna sauraron karatunsa. Menene dalili? Saboda barkwanci.
Gaskiya ne wannan.
To yanzu malam, ka ɗauko wannan layi na barkwanci, kuma mutane sosai suna karuwa, ga fatawa iri-iri. To mu yanzu masu kallon Naizara TV, wata iriyar fatawa za a ba su?
To maganar gaskiya, wannan abu ne mai kyau, kuma duk mutumin da ya ci karo ya ga bidiyo na, to ya tabbata an masa rahama. Eh, rahama kuma ta gani na, ba wai ta gurin Allah subhanahu wata'ala ba. Saboda haka wannan abu ne mai kyau, kuma insha Allah duk wanda ya ga bidiyo na ya tsaya ya liking, domin zai samu alfanu. Eh, zai karu don mutane, kowa zai san da shi insha Allah.
To kun ji dai abin da malam ya ce. Ko akwai wanda yake da tambaya ga malam? Duk wanda yake da wata tambaya ga malam, to ya ajiye mana a comment section. Malam, mun gode.
Assalamu alaikum, muna godiya da karamci. Allah ya saka da alkhairi.
Amin saboda annabi.